Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Akan Idona na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Bina ta tura wa Alhaji Tahir text ɗin ba za su haɗu yau ba sai dai gobe. Inda kuma ya ce mata ba damuwa, yana jiran ta goben. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Washe gari ta kama ranar Juma'a, da misalin 12 na rana ta tashi ta kimtsa ta gama haɗa kayanta gaba ɗaya. Dan tana da yaƙinin komawa a yau komai dare za ta bar Abuja. Bayan ta gama ta zauna tana jiran zuwan lokacin sallar la'asar. Dan a lokacin take so ta haɗu da Alhaji Tahir. Kuma dukkanin burinta a kansa tana son ta cika shi a yau ɗin. Da misalin ƙarfe 5 na yamma ta shirya cikin atamfar doguwar riga ɗinkin buba. Ta rufe kanta da mayafi, ta kimtsa ta wuce gidan Alhaji Tahir. Duk da bata sanar da shi tana zuwa ba, amma tana da yaƙinin za ta same shi a gida. Kasantuwar ranar Juma'a ana tashi aiki da wuri. Tana isa mai gadi ya buɗe mata, shiga ta yi ta ga motocin shi a farfajiyar gidan, wanda ya tabbatar mata da yana nan. Ta kutsa kai cikin falon da sallama. Ta same shi zaune a kan kujera yana hira da wani mutum da ke gurfana a gabansa, da alama ma'aikacinsa ne. Alhaji yana ganin ta ya washe baki, ya kalli mutumin ya ce, "Za ka iya tafiya, domin zan gana da baƙuwa." "To yallaɓai, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah zan zo goben da wuri kamar yadda ka umarce ni." Ya wuce. Bina ta zauna kan kujera ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya. Alhaji Tahir ya murmusa ya miƙe kenan zai ɗauko mata ruwa, sai kira ya shigo wayarsa. Ya juya ya ɗauki wayar da ke saman tebur ya kara a kunnensa ya wuce cikin bedroom. Da alama baya so ta ji abin da zai faɗa. Gani ya shige yasa ta ɗauko sauran ɓallin maganin nan na jiya guda biyu. Ta ɗauki robar ruwan Swan ɗin da ke saman tebur wanda an sha kusan rabi. Ta san Alhaji ne ke sha. Don haka ta zuba maganin baccin nan a ciki ta girgiza robar ruwan. Ta mayar ta ajiye ta gyara komai ta ci gaba da kallon wayarta. Tana searching ɗin wani abu. Alhaji Tahir ya ɗauki kusan minti 20 yana waya kafin daga bisani ya fito. Ya same ta ya zauna yana mai bata haƙuri tare da ɗaukar robar ruwan ya kafa bakinsa. Bina ta nuna mishi babu komai. "Bari na ɗauko miki drink, wani kala kike so?" "Kar ka damu, bana jin ƙishirwa." "Okay, shiga daga ciki ko tausa na samu ki yi min." "Abin da ya fi hakan ma zan maka. A shirye nake." "Allah ko?" Ya faɗa yana kallon ta, ta ɗaga mishi gira tana murmushi. Suna shiga ya rage kayan jikin shi. A gaggauce ya kwanta. Sai da ta zauna a gefen shi ta faɗi istighfari a cikin zuciyarta kafin ta ɗora hannunta duka biyun a bayansa ta shiga yi mishi tausa. Har cikin ranta tana jin baƙin cikin abin da take mishi, amma ba ta da mafita sai ta yi mishi. Ta haka ne za ta cire mishi duk wani tunani a kanta ya kuma tabbatar da ita ɗin ‘yar hannu ce. Alhaji ya shiga limshe ido, a haka wani wawan bacci ya ɗauke shi, ya shiga sauke munshari. Hakan ya ba Bina cewar tabbas baccin shi yayi nisa. Sai ta miƙe cikin sauri ta shiga duba duroyin ɗakin har ta isa wajen wardrobe ɗinsa. Shi ma ta bincika, sai da ta ɓata lokaci sosai kafin Allah ya nuna mata wata jaka a cikin wardrobe ɗin. An yi mata maɓoya mai kyau. Da sauri ta ɗauko ta durƙusa gaban wardrobe ɗin ta shiga saita wasu lambobi, amma bai bata damar buɗe jakar ba. Ta koma ta zauna dirshan ta shiga gwada wasu lambobi, amma ba nasara. Zufa ce ta karyo mata ta ƙurawa jakar ido. Ga rijiya ta ba da ruwa amma guga za ta hana. Shiru ta na mintuna 3 kafin wata dabara ta faɗo mata, ta gwada sanya alphabet ta jera sunan Tahir. Aiko sai ta ji kat jakar ta buɗe. Wani irin farin ciki ne ya rufe ta wanda ya bayyana ƙarara akan fuskarta. Sai ta kwantar da jakar ta buɗe shi, sai da gabanta ya faɗi saboda maƙudan kuɗin da suke ciki, wanda ya kasance har da dollars tare da wasu takardu wanda ta tabbatar masu mahimmanci ne. Daga gefe kuma an sanya ɓallin gwal a cikin wani ƙaramin akwati. Ajiyar zuciya ta saki tare da kabbara a zuciyarta ta yi wa Allah kirari. Ta yi bismillah ta kai hannu ta ɗauki akwatin, sannan ta buɗe ta sanya gefen mayafinta ta ɗauki lu'ulu'un ta ɗaure shi, sai ta mayar da akwatin mazauninsa ta gyara komai yadda ta gani. Ta rufe jakar nan ta ba da wani kat alamar ta shiga cikin kiɗin. Ta miƙe ta mayar da jakar inda ta ɗauko ta. Gyara komai ta kafin ta dawo falon inda ta ajiye jakarta.
Ta kwance mayafinta ta sanya gwal ɗin a ciki ta rufe, ta dawo bedroom ɗin ta tura Alhaji Tahir ya koma rigingine. Ta ɗauke shi hoto a cikin wayarta. Ta sa kai ta fito a hankali. Kwance ta bar shi a wajen. Ta fito har bakin gate ta tare taxi ta wuce da ita hotel ɗin da ta sauka. Suna isa ta ce ya jira ta, zai kai ta tashar jirgin ƙasa. Ba musu ya amsa mata, ta je ta kwaso kayanta ta miƙa ma'aikatan wajen kiɗin ɗakin da ta sauka. Dama ta biya komai tun kafin ta fita ɗazun. Ta shiga mota tare da kayanta ya wuce da ita. Suna isa ta samu tiket ta biya mai taxi. Ta shiga ciki. Karfe 6:30 jirgin su ya ɗaga zuwa Kaduna. Sai ƙarfe 8:30 na dare Bina ta sauka a Kaduna. Ta samu Nafef ya ɗauko ta zuwa Tudun Wada kasuwar barci. Suna kawowa ta biya shi ta sauka ta shiga motar bus ta wuce da ita gari kasuwa. Sun isa wajen ƙarfe 10 saura kwata. Ta sauka ta tsaya tana son samun abun hawa, amma ina, dare yayi, babu bus ɗin da za ta je Barnawa a wannan lokacin. In ta tari masu Nafef sai wuce ta suke yi. Suna cewa ba za su je can ba saboda duba yanayin shigarta. Dan hijab ne har ƙasa ashkalo da niƙab a fuskarta. Kuma bin hanyar da daddare sai a hankali saboda yayi gefen gari. Sai a tare mutum a ƙwace masa abun hawa ko ma a kashe shi. A haka har ƙarfe 10 ta yi tana tsaye. Wannan acaɓa ne ya tsaya a gabanta irin masu yin aikin daren nan. Ta faɗa mishi inda za ta. Sai da ya tsaya ya jinjina kafin daga bisani ya ce, "In za ki bani 2000 zan kai ki, don gaskiya hanyar sai a hankali, kuma in mun je ma sai dai na kwana wajen wani abokina da yake can saboda tsaro, ba don tsoro ba." "Mu je kawai," ta ce masa, don ita ma ta ƙagu ta je gida. Gashi inda take a tsaye babu wani tsaro saboda ba mutane sosai. Haka ta hau suka kama hanya. Da yake dare ne babu abun hawa sosai a hanyar, shi yasa dan acaɓan ya samu damar tsula gudu son ransa. Wajen ƙarfe 11 saura suka isa ƙofar gidanta. Ta sauka ta biya shi har da ƙarin 500. Ya amsa yana taimata godiya ya wuce. Sufiyan da ke zaune a ƙofar gida suna hira shi da Aliyu. Ya ga saukar ta sai ya basar kamar bai gani ba. Amma a zuciyarsa yana cewa ita wannan wai bata tashi dawowa sai dare, ko tsoro bata ji a matsayinta na mace. Gaskiya inda da halin yi mata magana sai na mata magana na bata shawara akan hatsarin da ke cikin tafiyar dare. Haka suka ci gaba da hira, amma rabin hankalin shi yana gunta. Bina ta buɗe ta shiga ta rufe daga ciki, ta wuce ɗaki shi ma ta buɗe. Ta yaya hijab ɗin da niqab duk ta watsar da su a ƙasan kafet ɗin, ta kwanta rigingine tana mai da numfashi. Ga wata bakar yunwa da ke taso mata tun daga cikinta zuwa ƙirjinta. Bayan kamar minti 10 ta miƙe da ƙyar ta kunna gas ta ɗora ruwan wanka. Ta ɗauki kwaf ta zuba madara da siga sai Lipton. Ta je wajen ta ɗauko ruwan zafin ta bulbula a cikin kofin. Ta je ta koma ta zauna ta ja wani kek da ta siya a Abuja kafin ta shiga jirgi ta soma ci. Har ta gama ta ji ta koshi, wani gumi yana keto mata. Zuwa lokacin ta tayi ta sirka ruwa ta gashe gas ɗin, ta shiga toilet ta yi wanka, ta gasa jikinta ta ɗoro alwala ta fito. Nan da nan ta shirya ta samu ta rama sallar magariba da isha tare da yin shafa'i da wuturi. A gaggauce ta idar ta shafa addu'a ta cire hijab ta faɗa gado. Minti 5 bai ba bacci yayi awon gaba da ita. Alhaji Tahir kuwa sai ƙarfe 9n dare tukunna ya farka. Ya tashi cikin mutuwar jiki yana murza ido saboda nauyin da suka yi masa. Ya juya gefe da gefe bai ganta ba, ya miƙe ya fito falo, still bata nan. Tsaki ya saki ya ce a ransa, ta tafi kenan, yau ma bacci ya kwafsa min. Ya juya ya shiga bedroom ya faɗa toilet ya watsa ruwa ya fito ya gabatar da sallar magariba da isha. Yana idarwa ya fito ya ɗauki mota ya fita zuwa cin abinci a wani gidan sai da abinci. Tun kafin ya kai yake neman lambar Bina amma ta ƙi shiga. Daga bisani ya ajiye wayar yana cewa, sai ka ce dole, ai ko ƴar gwal ce sai na hakura, babu dole. Ga mata nan da yawa a gari, kila ba ta da rabo ne a guna. Ya kare magana yana dukan sitiyarin mota tare da hura iska mai zafi daga bakinsa. Nan take ya kirkiro wani abin da zai mantar da shi ita. Da misalin ƙarfe 8 na safe ta farka ta miƙe da sauri ta gabatar da sallah asuba. Sannan ta zauna gefen katifa ta rabka tagumi. Tunanin zuwa Kano take yi wanda take hangen akwai babban ƙalubale da za ta fuskanta. Saboda gidan Alhaji Maina ya sha bamban da na sauran. Dole ne ta zauna ta yi zurfin tunani a kai. Daga ta wace hanya za ta tunkare shi. Ta san kafin ta samu nasarar ɗaukar lu'ulu'un da ke wajensa za ta ɗauki lokaci. Kuma ya kamata a ce ta isa Kano a gobe. Sai dai bata gama shiri ba. Ba ta da makaman kare kanta, asali ma bata san wace hanya za ta samu shiga gidan ba. Tun farkon bincikenta a kansa A kansa ta fara, sai dai bata samu cikakken information a kansa ba, sai ma rayuwar yaransa da ta samu bayani a kai. Saboda shi bai yi boko ba, komai nasa a kidahumance yake yi. Shi yasa ta fara da su Alhaji Nasir, saboda su lamarin nasu da sauƙi ya zo. Alhaji Maina shahararren ɗan kasuwa ne a cikin garin Kano, kuma sananne, yana da manyan shaguna a cikin kasuwa wanda yake ba da sarin kaya ɓangaren robobi, sannan yana da kamfani na sarrafa duwatsu wanda ake kwalliyar gini da shi. Allah ya azurta shi sosai ba tare da ilimin boko ba, sai makaranta allo da ya yi. Danginsa da kowa suna na a cikin ƙaramar hukumar Tsanyawa. Alhaji Maina mutum ne mai matuƙar taurin rai da son girma. Bai yarda da kowa ba sai kansa. Yana da son zuciya sosai domin shi bai yarda da faɗuwa ba sai nasara. Duk kuwa abu in ya nemi ya sha gabansa, to fa sai ya san yadda ya danne shi ya fi ƙarfinsa. Shi yasa duk cikin abokansa babu wanda ya kai shi arziki, babu kuma wanda ake wa fadanci kamar sa. Yana son a girmama shi. Alhaji Maina bai yarda da kowa ba, shi yasa ko turakarsa matansa ba sa shiga in baya nan. Wani lokacin ma da ya gama mu'amala da ke za ki koma ɗakinsa. Dan ya fi son kwana shi kaɗai ko kuma ya gwammace ya bi kowace ɗakinta duk mai girki. Akwai wasu sirrika da yawa wanda matansa ba sani ba, shi kaɗai ke da makullin ɗakinsa. Bai yarda da kowa na shigan masa ba, in ko ɗakin ya yi ƙura za a gyara, ya gwammace ya kira ɗansa Mujahid su yi tare. Suna gamawa zai sallame shi. Shi yasa da yawan wasu abubuwa, musamman ma ajiyar kuɗinsa, Mujahid ne kaɗai ya sani. Sannan ma duk wani abin da ya shafi arzikinsa Mujahid ɗin shi ya sani. Saboda Alhaji yana sa shi a cikin harkokinsa saboda rashin bokon da bai yi ba. Shi yasa san ba a cutarsa, saboda Mujahid ɗin yana kula da al'amuran kasuwancinsa sosai. Matansa biyu, Hajiya Umaima ita ce uwar gida, yaranta huɗu. Mujahid shine babba wanda yake da shekaru 32. Ya kasance ɗan sanda, yana riƙe da muƙamin DPO. Sai Aisha wacce take da shekara 29, ta kasance ta yi nurse school ne ɓangaren unguwar zoma, ita ce take auren Saifullahi yaron Alhaji Nasir. Sai Amina wacce take da shekara 26, ta karanta English, tana koyarwa a makarantar sakandare da ke Kurna. Sai autansu Khalid, shi kuma yana da shekara 23. Yanzu yake kan karatunsa inda yake karanta accounting, yana la level 3. Amarya Alhaji Maina ita kuma sunanta Hajiya Kausar. Allah bai bata haihuwa ba tsawon shekaru 10 da aurensu. Khalid yana hannunta tun da Hajiya Umaima ta yaye shi, Alhaji Maina ya dankawa anta amarya shi kyauta. Duk da ran Hajiya Umaima bai so ba, amma daga bisani ta yarda ganin yadda anta amarya ta riƙe shi tare da yawan kashe mishi kuɗin da take yi. Hajiya Umaima wacce yaranta suke kira da Ummi ta kasance mace ce mai mugun son kuɗi da shegen mako. Bata yarda da asara ba, shi yasa da yawan ma'aikatan gidan da sun fara aiki suke guduwa saboda rashin kirkinta. Komai sai ta ƙididdige shi, ga sa ido. Duk wani abu da ya salwanta ko ya fashe, to fa sai an cire a albashinka. Hatta rashin lafiya in sun yi, in dai suna neman taimakon Hajiya, to fa ba za ta ba su kuɗin magani ba. Amma fa wata na yi ƙarshe za ta zame kuɗinta a cikin albashinsu in ta ba su kuɗin magani kenan. Ko isani Alhaji ya musu, in dai ba hannu da hannu ya ba su ba, to baya samun su. Dan ya bi ta hannun Hajiya Umaima, to fa za su ji asalansa ne. Shi yasa a yanzu gaba ɗaya mutum biyu ne ma'aikatan da suka jure zama a gidan. Inna Hauwa wacce take musu girki, sai Inna Ladi wacce ke yi musu wanke-wanke da goge-goge. Sun shafe kusan shekara 10 a gidan suna aikin bauta, amma babu wani abu na ci gaba da suka samu. Iyaka dai cinsu da shansu ne kawai baya yankewa a nan. Nan suke da zama a can kusa da BQ inda aka tanadar wa masu aiki. Saɓanin anta amarya wacce take da matuƙar kirki da son talaka, amma saboda mugun kishi da halin Ummi, ta sa duk ta raba ta da ma'aikatan gidan. Iyaka lokacin girkinta za su yi girki da gyaran ɓangarenta, amma fa banda cikin ɗakinta saboda umarnin Ummi suke bi. Bata wani damu ba da yake abin duniya bai dame ta ba, ita take gyaran ɗakinta, kuma duk in ta tashi musu kyauta tana yi amma a ɓoye, duk dan a zauna lafiya. Shi yasa Inna Hauwa da Ladi suke matuƙar ganin ƙimar ta fiye da Ummi. Ba su da yanda za su yi ne kawai suke yi mata biyayya saboda ita ce uwar ɗakin su, kuma in har suka nuna wani hali to korarsu za ta yi. Shi yasa suke lallaɓa ta da bin umarninta, don hakan shine kawai rufin asirinsu. Wannan kenan. Bina ta sauke goron numfashi ta kama gefen kanta da ya soma yi mata wani irin ciwo.
Cikin sanyi murya ta ce, "Ina son tafi Kano a gobe insha Allah. Ina fatan na samu masauki a ɓangaren Anta Amarya, don ta haka ne zan samu cikar burina. Amma kuma ya zan yi da kayana da ke nan, saboda na san zan ɗauki lokaci." Sufiyan shi ne sunan da nan take zuciyarta ta karanto mata, sai ta saki guntun murmushi. Gaskiya ne, dole zai shigo cikin lamarina, shi kawai zan bawa amanar kayana. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni zai tawo kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurari lafiya.